A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Ina ƙara ba mu haƙuri sakamakon wato lakca da muka fara ta masters degree, to waya ta daɗa ƙara ƙarancin ɗauka. Da Allah ayi haƙuri, musamman ranakun Laraba, Alhamis, Juma'a su ne ranakun ɗaukar lacca. Misali, ran Alhamis kusan tun 9 na safe sai 4, ranan Laraba shima tun kusan 10 da wani abu sai 4 shima, sannan akwai ran Juma'a. Waƴannan kwanakin guda uku gaskiya zan ɗan yi wahalar samu a cikin su, saboda haka sai a ƙara yin haƙuri. Yau muna ɗauke da wato alhairai ɗai-ɗai guda 11 wanda mafarkin mahaifi yake ɗauke da shi. Ana yawan yi min maganan mafarkin mahaifa. Galibi zaka samu mahaifi, musamman mahaifi, galibi wanda zaka samu suna yi, zaka samu akwai wato mutum yana da damuwa akan mahaifin shi. Galibi kana da damuwa a kansa ko kana da wani buri a kansa da kake so ka cimma, ka biya masa wasu buƙatu nashi. To ga dai alhairai a cikin 11 nan, kusan guda 10 duka za a samu alkhairai ne a cikin yin mafarki da mahaifi. Nan kuma mahaifin muna maganar rayayye kenan, wanda yake da rai. Mafi yawan mafarkinsa, mafi yawa suka ce alkhairu galiban. Ibnu Sirina rahimahullah bai maganan a mafarkinsa ba, amma dai Abdulgani Nabulisi yayi magana akai, ya ce mafi yawan mafarkin mahaifi alheri. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, mafarkin mahaifi yakan yi bayani akan tabbatar da burika da samun abin da kake nema, wato zaka cimma burikanka, zaka samu abin da kake nema. Sannan wanda yake cikin wani raɗaɗi ko wata damuwa ko ya shiga wata matsala, to idan yayi mafarkin mahaifi, to ana masa bishara alkhalas wan najat min al'alam, zai kuɓuta daga wannan matsala da ya shiga, zai tsira daga wannan raɗaɗin da yake ciki. Wanda kuma yake cikin tsananin buƙata da ƙunci sai yayi mafarkin mahaifi, na huɗu kenan, to shima yayewa ce ta zo. Sannan na biyar, yakan iya ɗauka zaka tafi gwadaban, zaka yi tafiya ko zaka yi rayuwa akan gwadaban mahaifinka, kuma abin da mahaifinka ya faro bai ƙarasa ba, kai zaka ƙarasa, zaka cikasa masa ayyukan duk da yake yi, zaka cikasa masa. Yakan yi nuna haka. Na shida, idan kaga ka rungumi mahaifinka a mafarki, to wannan yana nuni nauyinsa kacokan zai dawo kanka. Nauyinsa ne kacokan zai dawo kanka, kai zaka cigaba da kula da al'amuran duk da yake kula da su. Na bakwai, idan ka sumbanci mahaifinka, to wannan yana nuni kyakkyawar biyayya da kake masa, kuma da kyakkyawar alaƙa ta ƙauna da take tsakaninku, sannan kuma da wato amfani tsakaninka da shi. Kana amfana da shi, ta yiwu yana maka addu'a, kana amfana da addu'arsa, shi kuma yana amfana da abubuwa da kake masa na hidima. Al-manfa'al mutabadala kenan. Amfani na musaya wanda kai kana amfana, shi ma yana amfana. Na takwas, idan kaga yana kuka a bacci, a mafarki, to akwai abin da yayi yake dana shinan yin wannan abun. Yana ganin dama ba haka yayi ba. Kamar yadda rashin lafiyar shi kuma yana nuna yana da damuwa.
Ana sanar da kai mahaifinka yana da damuwa, ka bashi kulawa kan wadda kake bashi. Kamar yadda dariyarsa kuma wannan a cikin farin ciki ne bisa ko wani aiki da ya samu ko zai samu ko wata buƙatarsa da zata biya ko ta biya. Na tara, kai mafarki yana maka addu'a, wannan samun kyautayi ne, samun nagarta ne, kuma samun shiriya ne. Na 10, kai mafarki yana dukanka, wannan ladabtarwa ne da kuma ilmantarwa. Ya kore ka daga gida, to ana nuni inda mahaifinka ne ke ɗaukan nauyin al'amuranka, to sai kai mafarki ya kore ka, to saura ƙiris za a ɗora maka nauyin kanka, kula da kanka da shauran al'amura, zai jajjanye wasu ɗawainiya da yake maka ka koma yi ma kanka. Na 11, kai mafarki da shi tsirara, ma'ana ba kaya a jikinsa, to wannan ana sanar da kai mahaifinka yana buƙatar kuɗi. Ta yiwu ba zai iya gaya maka ba ne, amma yana tsananin buƙatar kuɗi, yana jin nauyin ya tambaye ka. Ta yiwu akwai iyaye masu nauyi da ba za su iya tambayan ƴaƴansu ba in ba ta ci ta ci ba. To in kai mafarki da shi tsirara, lallai yana buƙatan wani kuɗi ne a gurinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.